Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Yau darasinmu na yau zan faɗa muku hanyoyi guda biyu da ake sacewa mutane password. To, abu na farko shine dictionary attack. Shi wannan dictionary attack ɗin, kowa dai ya san dictionary, littafin dictionary. Misali, za ka ga akwai kalmomi da fassararsu da komai da komai. To, shi wannan dictionary attack ɗin, duk mutumin da misali yanzu a ce ma password ɗinka, misali ka sa Musa a matsayin password ɗinka. Ita dictionary attack software ɗin kawai amfaninta, idan aka yi running ɗinta a kan wannan account ɗin naka, misali mai suna Musa, za ta nemo duk wasu kalmomi da suke cikin dictionary, za ta yi ta gwaggwada su, ta yi ta gwaggwada su, amma da ta zo kan password ɗinka mai suna Musa nan, sai ta nuna shi kan cewa shine password ɗinka. To, shi yasa zaka ga ba a so a dinga saka password misali mai sauƙi ko da wani abu, saboda dictionary attack. Sannan kuma akwai abin da ake cewa brute force attack. Shi wannan brute force attack ɗin, shi kuma password zai dinka caccanka, za su dinka cankar password, kala-kalan password, da kuma abin da ake cewa passphrase, irin misali password mai kamar tsawo wanda zaka ga zaka ce sunana wane a matsayin password, sunana Mahadi, sunana Umar a matsayin password ka rubuta shi. To, duk za ta dinka gwaggwada wayannan abubuwan a matsayin password ɗinka, da password da passphrase ɗin duka za ta dinka haɗawa har sai ta nemo asalin password ɗinka. To, wayannan software ɗin da ake yin wayannan irin attack ɗin nan, su dictionary attack ɗin da brute force attack, su ne irin su Cain and Abel, akwai su John the Ripper, akwai su Metasploit Project, akwai su Crack da dai sauransu. To, amma ya za ka yi ka kare wannan ɗinka, password ɗinka, daga irin wayannan attack ɗin na su dictionary attack da kuma brute force attack? Yanda za ka kare password ɗinka daga wayannan abubuwan shine, idan ka tashi saka password, ka dinga amfani da character. Misali, idan za ka haɗa password, misali zan sa Musa, sai ka sa character, misali M ɗinka sai ta zama misali capital letter, U ɗinka sai ta zama small, S ɗinka sai ta zama misali ka haɗa kamar irin sign ɗin dala, irin symbols kamar irin su full stop ko wasu abu, to zaka ga misali sign ɗin dala. A ɗinka kuma sai ka saka irin su at haka, at kamar irin ta @yahoo ko @gmail.com. To, duk lokacin da ka haɗa, sai kuma ka haɗa misali da lambobi password ɗinka, misali sai ka sa Musa at da dai combination haɗe-haɗe na lamba, kalma, symbol da duka dai za ka haɗa a guri ɗaya a matsayin password ɗinka. To, da aka tsaya, team na security professionals, ma'ana masana security na harkar computer, suka yi magana kan cewa duk mutumin da ya ce zai amfani da dictionary attack, misali ka sa Musa a matsayin password ɗinka, sai ka har haɗa da kalmomin nan da character da wayannan abubuwan, idan ya zo ya ce zai yi attacking ɗin account ɗinka da wayannan irin wayannan dictionary attack ɗin, sai ya yi shekara 500 sannan zai iya gano password ɗinka da ka sa a matsayin password ɗinka. Misali Musan da ka harhaɗa da combination character, lamba da symbols da wasu abubuwa, sai ya kai kwamfuta shekara 500 kafin ta iya gano kan cewa wannan shine password ɗin da ka saka. To, wannan shine hanyar da zaka gyara password ɗinka, ka haɗa shi da combination na character, lamba da dai sauran cakuɗe-cakuɗen abubuwa. Kar ka haɗa password mai sauƙi, saboda idan aka tashi ma dictionary attack, kawai revealing za ta fito da password ɗinka ne da wuri. Kuma duk lokacin da ka sa, misali ka sa Musa a matsayin password ɗinka ko ka sa Mahadi kawai a rubuce, baya wuce sakan 3 kwamfuta take iya gano password ɗin mutum. Wai idan ka ji an ce shekara 500, shekara 500, idan kwamfuta ta yi shekara 500 tana nemo password, to mutum kuma sai ya yi shekara mai za a ce malala ma gashin tinkiya, saboda kwamfuta yadda take da sauri, a irin saurinta ne ma za ta yi shekara 500 kafin ta gano password ɗinka. To, da fatan jama'a za ku kiyaye. Sannan a bidiyo na gaba zan nuna muku yanda za ka gwada ƙarfin password ɗinka. Idan password ɗinka yana da ƙarfi, zan nuna maka za ka gane shekara nawa password ɗinka zai iya yi kafin a buɗe shi. Idan ma bai da ƙarfi, za ka iya gyarawa. Sannan kuma duk password ɗin da ka saka zai nuna ma ga yawan adadin shekarun da zaka, idan aka yi amfani da software ko wani abu, za a iya buɗe password ɗinka. Idan wani password ɗinka mai sauƙi ne, zai nuna ma wani zai nuna ma sakan 3, wani kuma zai nuna ma irin shekaru bila adadin, watakila ma kafin nan duniya ta tashi. To jama'a, ku biyo mu ku sha kallo, sannan ku danna mana subscribe. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da muka karantar da ku. Guraren da kuma muka yi kuskure, muna neman afuwar ku. Sannan kuma muna so ku dinga ba mu shawarwari Akan abubuwan da muke yi, ko muna yin wani abu wanda bai kamata ba, ko kuma abin da muke yi idan ba kwa jin daɗin sa, sai ku yi mana comment ku ce abu kaza da muke yi bai kamata ba, ko kuma ba kwa jin daɗin sa, a yi muku abu kaza wanda dai ya danganci harkar kwamfuta da wayannan abubuwan. Na gode.